Menene sunanka?
Sunana Ibrahim Haruna Aminu.
Shekarunka nawa?
39.
A ina kake da zama?
Diso.
To ba mu labari, ya kuke da wannan matar da ake zarginta da kashe 'ya'yanta guda biyu?
Matata ce, kuma wannan yara guda biyu 'ya'yana ne.
To ba mu labari me ya faru?
Yawwa, ta kira ni da safe misalin ƙarfe 9:55. Ta gaya min cewa ga wasu sun zo gidanta za su kashe ta. Na ce su waye? Ta ce mace biyu, namiji ɗaya. Na ce su waye, ke da waye a gidan? Ta ce ita kaɗai ce. Na ce ina yaran? Ta ce ai yaran su ne waɗanda za su kashe ni. Sai na ce Hauwa'u, ki ci gaba da addu'a, saboda dama a washi kafin washegar ranar na soma jin kalamanta alamun ba ta cikin hayyacinta, tana maganganu na rashin wanda dai ba mutum ne mai hankali zai yi su ba. Saboda haka sai na ce Hauwa'u, na ce ki addu'a, ga ni nan kuma zan zo yanzu da an ɗauke ruwa. Saboda haka bayan minti 5 sai ta ƙara kira na, sai ta haɗa ni da yaran. Ƙaramar ta so min magana, ta ce Abba, ina so a bani bobo. Na ce shi ne umman ki ta ɗauko miki a wardrobe ɗina. Sai babban shi ma ya karɓa ya ce Abba a bani, ni ma na ce kai ma a baka. Sai ta kashe. Daga nan na taso na taho, motata ta lalace a hanya. Na yi wa abokina ya zo ya ja ni muka kai mota gurin gyara, na ƙaraso gida. Na shiga na gaida mahaifina, na shiga gidan na ƙwanƙwasa na ji shiru. So haka da na samu ƙullina na buɗe, shine sai na tarar da abin da ya faru, na tarar da yara kwance cikin jini da kuma ragowar guda ɗaya wadda take ita bata rasu ba sai sara a jikinta. Na koma gidanmu da sauri na je na kira mutane.
To Waye ya aikata wannan ɗin?
Yarinyar da na tarar a gurin ta faɗa, ta ce ina shiga abin ta gaya min cewa Anty Hauwa'u ta kashe su.
Wace ce ita Anty Hauwa?
Ita ce mahaifiyar tasu kenan.
Ita ya kuke da Anty Hauwa ɗin?
Ita yarinyar ita Matata ce. Saboda haka sai ita wannan yarinya wadda take ƙanwa ce a gurinta, cousin sister ɗinta ce take riƙonta. Sai ta gaya min ta ce Anty Hauwa'u ta kashe su, ni kuma ta sassare ni. Sai na ce tana ina? Ta ce ta rufe gidan ta fita. Saboda haka sai na koma gidanmu da sauri, na je na gaya wa mutanen gidanmu, aka taho gaba ɗaya, aka zo aka ɗauki yaran, ita kuma wannan aka da niyyar kai ta asibiti, su ma aka ɗauke su aka tafi da su asibiti. Sai na fita, 'yan uwana hankalinsu ya tashi, sun ɗauko makamai sun ce suna ina, su ma za su yi mata wannan. Sai na tafi gidan da mahaifiyarta take. Sai na tadda ita a ɗakin mahaifiyarta suna zaune suna hira da mahaifiyarta. Nake gaya mahaifiyar abin da ya faru, mahaifiyarta soma kuka, ita kuwa tana ta tambaya ta menene yake faruwa.
To yanzu a ganinka wannan aika-aika da ta aikata, me yasa ta aikata haka?
Gaskiya ta fita daga cikin hayyacinta ne, don in tana cikin hankalinta uwa ba za ta kashe 'ya'yan da ta haifa da cikinta ba.
Ita ta kashe su?
Haka yarinyar da na tarar ta faɗa, ta ce ita ce ta kashe su.
To kai daga abin da ka gani da kuma yanayin da kake ciki, ita ta kashe su?
Na tabbatar saboda abin da take ta fita daga cikin hankalinta.
To yanzu gashi wannan abu ya faru. Kafin wannan lokaci shin akwai wasu abubuwa da ta nuna alamu na wani abu da na cewa za ta aikata haka ɗin ne, ko kuma ya abin ya yake?
Ba ta nuna alamun za ta aikata wani abu, amma dai ana gobe ranar tunda ba a gidanta zan kwana ba. Na je na bata kuɗin cefane na fita, ita rako ni, amma dai ta nemi maganganu tana cewa kana cikin hayyacinka ko? Nace me kika gani? Ta ce lafiya ko kana cikin hayyacinka? Ni fa ina ganin wasu abubuwa. Sai nake cewa me kike gani? Sai ta ce ban sani ba ni dai. Sai nace to shikenan, zan zo da safe. Shine abin da na san cewa ta gaggaya min alamu da na san cewa ba a cikin hayyacinta take ba. Shine abin da ya faru.
To. Me sunanki?
Hauwa'u.
Hauwa'u wa? Hauwa'u Habib. Shekarunki nawa?
24 ko 5.
To a ina kike da zama, wace unguwa ne?
Galadanci.
To yanzu ga ki nan a wannan guri na 'yan sanda, me ya faru a taƙaice za ki gaya mana?
A taƙaice abin da ya faru, ni dai kawai abin da zan iya tunawa, na ga mijina kamar jikinsa da jini. Haka ya kai ni gidanmu gun babana ya ce a ɓoye ni.
Me ya faru aka ce a ɓoye ki?
Wani zubin a hankali na, wani zubin in ga kamar ba daidai ba.
To me ya faru kika bar gidan? Me ya faru kika bar gidan?
Gani na yi kamar an biyo ni, dama tun kwanaki nake gaya masa, nake ce masa ina gane gane. Sai a zo a dinga daddanne ni, a danne min nan ɗina da nan ɗina. Ina haka na gani a gida.
To me ya faru, da wa kuka faɗa a gida?
Da wa muka yi faɗa? Yara na gani guda biyu.
Da waye da waye?
Yara na.
Yi mana bayani. Kin ga ba ma gurin abin ya faru, yi mana bayani.
Yara na ne na ga sun biyo ni. Maza za mu yi faɗa da shi, na kira shi na gaya masa.
Da waye da waye yaran?
Da Zuhra da Irfan, da Zuhra da Yusuf.
Ina jin ki, suka biyo ki?
Suka biyo ni.
Da me suka biyo ki?
Wuƙa ce ko menene?
Na'am?
Kamar wuƙa ce ko menene?
To.
Shikenan sai na kira shi. To na daɗe ina gaya masa abubuwan da nake gani. Dan shi ma canjawa yake yi, har sai ya zo kamar da Kamar an ɗaura masa bam. In na gaya masa sai ya ce wai ba a hayyacina yake ba. Na gaggaya masa, na gaggaya masa, to baya ɗauka. Ni kuma kawai ranar da na gaya masa na ga bai yadda ba, kawai sai na fita. Na tafiya ta gida. To babanmu kuma ba ta son auren. Shi yasa da na je gida ban gaya mata ba, kullum cewa take sai.
To, ‘ya'yan naki da kika ce sun yi faɗa da ke, me suka yi miki, kai kuma me kika yi musu?
Wallahi ba abin da suka yi.
To ke me kika yi musu?
Wallahi ban sani ba.
To kika ce sun biyo ki da wuƙa.
Wallahi haka na gani.
Dawa dawa.
Na ce da Yusuf da Fatima.
To daga nan fa?
Daga nan na ce maka sai na fice na tafi gida. Na je take tambaya ta ni na ce mata ba.
Bayan Yusuf da Fatima, waye a gidan a lokacin da abin ya faru?
Ba komai, dama ƙannensa sun zo su uku sun taya ni. Ƙannen baban Abba.
A aka ce akwai wata guda ɗaya a gidan, ko Aisha ne?
Wace ce? Oho, Umma da ita tana.
Ita kuma me ta yi?
Ba abin da ta yi, ni dai na bar su a gidan wallahi.
To Allah ya kiyaye.